Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani jigon APC a Najeriya ya yi kaca-kaca da matakin Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar mataimakinsa a zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Neja, Jonathan Vasta, ya soki matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar mataimakinsa. Vasta ya ce sake zaɓar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a matsayin abokin takara zai jawo masa matsala. Ta ya bayyana hakan ne sa'o'i kaɗan bayan sanar da Shettima, yana mai cewa tiketin Muslim Muslim ba zai samu karɓuwa ba a zaɓen 2027. Ya ce maimaita tsarin da aka yi a zaɓen 2023 cin fiska ne ga al'umman Kiristocin Najeriya, kuma hakan ya nuna rashin kula da damuwarsu. Tsohon kwamishinan yaɗa labaran al'adu da yawon buɗe ido ya ba shugaban ƙasa wannan shawara bai yi masa alheri ba. A cewarsa, yanayin siyasar Najeriya ya sauya idan aka kwatanta da shekarar 2023, saboda haka bai kamata a maimaita irin wannan tasiri ba. Ya kara da cewa zarge-zargen da ake yi game da kashe Kiristan a Najeriya sun sa maimaita tikitin Muslim Muslim zai kara kawo cece-kuce. Vasta ya ce zai yi matuƙar wahala a shawo kan Kiristoci su zaɓi APC idan sauran jam'iyyun suka sayar da 'yan takara Kiristan. Ya tambayi irin sako da membobin APC Kiristan za su iya kai wa al'ummansu domin su goyi bayan tikitin Muslim Muslim. Vasta ya tunatar da cewa kwanan nan ya roki gwamna Umar Muhammad Bango ya zaɓi Kiristan a matsayin mataimakinsa domin zaɓen 2027. Ya kwatanta halin da Kiristan ke ciki da karin maganar Littafi Mai Tsarki game da dutse da magina suka ki amma daga baya ya zama muhimmi. A cewarsa, sake sayar da tikitin Musulmi da Musulmi ba abin karɓuwa ba ne kuma zai haifar da babban ƙalubale ga shugaba Tinubu. Ya ce sai dai idan shugaban kasa yana da wata dabara ta daban wajen cin zaɓe, wannan mataki na iya haifar masa da sakamako mai tsanani. Vasta ya ce Kiristan da dama suna jin rashin tsaro, saboda haka za su fi samun kwanciyar hankali idan mataimakin shugaban kasa Kiristan ne. Ya kuma ce ƙasashen duniya na sa ido kan yadda siyasar Najeriya ta kasance a 2027, musamman dangane da matsayin Kiristoci. A ƙarshe ya ce baya adawa da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ko al'ummar musulmai, sai dai yana neman adalci, daidaito da gaskiya da tsarin siyasar Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.